Sallama da fatan alheri a gare ka, da fatan an yi bikin sallah lafiya, Allah ya karɓa mana ibada. Mai girma gwamna, mun zaɓi bin wannan hanyar ne kasancewar ta hanya ɗaya da ta rage mana wajen ganin mun sanar da kai halin da kamfanin Zima ke a ciki na rashin biyan mu kuɗin aikin da muka yi wa gwamnatin jihar Katsina na shirya wani shirin talabijin mai tsawon mintuna 45 mai taken Sabuwar Najeriya. Wannan shiri dai gwamnatin jihar Katsina ce ta ɗauki nauyin shi domin yaɗa ayyuka da manufofin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kuma an yi shi ne har tsawon zango 4 daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2019 bayan kammala zaɓuɓɓuka, inda aka biya kamfani kuɗin zango ɗaya, a yanda ya kasance saura kuɗin zango uku suka rage. Ya mai girma gwamna, idan za ka iya tunawa, an yi waɗannan shirye-shiryen ne tun cikin wa'adin gwamnatinka da ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na farko. Bayan an ci zaɓen shekara ta 2019 ne ma'aikatar yaɗa labaru ta bayar da sanarwar dakatar da wannan shiri na Sabuwar Najeriya. Mai girma gwamna, kamfanin sadarwa na Zima na sanar da kai cewa tun daga lokacin da aka dakatar da wannan shiri, muke ta bin dukkanin hanyoyin da doka ta amince da su wajen ganin an biya mu kuɗin aikin da muka yi, amma hakan ta gagara. Mai girma gwamna, a yanzu haka kusan dukkanin mutanen da aka tattauna da su a cikin wannan shiri na Sabuwar Najeriya na nan cikin gwamnatin ka ana damawa da su. Mutane irin su zababben gwamna mai jiran gado Dr. Dikko Umar Radda a lokacin yana shugaban hukumar SMEDAN, da mai baiwa gwamna shawara na musamman a sashen ilimi mai zurfi Dr. Muhammad Bashir Usman Ruwan Godiya, da Alhaji Sabo Musa, da Alhaji Hamza Muhammad Burodo a lokacin yana kwamishinan yaɗa labaru, da Barista Ahmad El Marzuk a lokacin yana kwamishinan shari'a, da Rabiu Idris Funtuwa a lokacin yana mai baiwa gwamna shawara na musamman akan batutuwan majalisa, da kwamishinan ilimi Farfesa Badamasi Lawal, da Honorable Lawal Zubairu, da Kabir Sha'ibu Charanci, da marigayi Sanata Abba Ali, da Alhaji Aminu Waziri a lokacin yana shugaban hukumar SEMA, da dai sauran manyan mutane. Mafi akasarin mutanen nan suna nan a raye kuma suna tare da gwamnatinka. Mai girma gwamna, za ka iya tuntuɓa kowannensu a kan batun wannan shiri na Sabuwar Najeriya. Ya mai girma gwamna, kamfanin Zima na kyautata maka zato cewar wannan matsalar ba daga gare ka ba ne, domin a tarihance ba mu taɓa jin inda aka same ka da danna haƙƙin waɗanda suka yi maka aiki ba, sai dai ma ka taimake su bakin iyawarka. Ya mai girma gwamnan jihar Katsina, a yayin da wa'adin gwamnatin ka ke ƙarƙarewa, muna sanar da kai cewa wannan shine halin da kamfanin sadarwa na Zima ke ciki dangane da kuɗaɗen aikin Sabuwar Najeriya da muka gudanar akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma gwamnatin ka ta ɗauki nauyi har ka biya mu kuɗin zangon farko. A zahiri kamfanin Zima bai cancanci wannan sakayya ba a ƙarƙashin wannan gwamnatin, duba da ɗimbin gudunmuwar da muka bayar da kuɗaɗen kamfani wajen yaɗa manufofi da alƙiblar da gwamnatin ka ta ɗauka tun a farko-farkon gwamnatin zuwa yanzu. Fatan kamfanin Zima a nan shine a yayin da wannan saƙo ya zo a gare ka, za ka dubi lamarin duba na dattaku kamar yadda aka san ka da halin dattaku. Muna yi maka fata alheri a rayuwarka ta yau da kullum.